Gwamnati ta yi tanadi wanda cikin kwana ɗaya ko biyu za a zagaya duka ƙananan hukumominmu a ba al'umma tallafi don su yi azumi cikin sauƙi da ikon Allah. Duk da haka, akwai wurare daban-daban da muka keɓe wanda su ma da ikon Allah za a dafa abinci a ba mutane don su samu sauƙin yin wannan ibada. Zan ƙara amfani da wannan dama, sanin irin matsalolin da muke fuskanta a wannan ƙasa, a wannan jiha, a wannan kuma local government da sauran ƙananan hukumomi a wannan jiha. Lokaci ne da ya kamata mu tashi da addu'a, mu yi ibada, mu roƙi Allah ya yafe mana irin kurakuran da muka yi da ya jarabce mu da wannan bala'i na rashin tsaro da muke fama da shi a wannan jiha. Na yi imani in muka dukufa, wannan bai gagari Allah ba. Mu yi imani, mu yi tawassali da ayyukan alheri da muka yi da Ubangiji Allah ya dube mu da idon rahama ya kawo mana sauƙi. Maganar ta'addanci, wallahi muna bakin ƙoƙarinmu, kuma ba za mu fasa ba, kamar yadda muka ce, ba gudu ba ja baya. Fatanmu wa'annan mutane da suke wannan ta'addanci, idan masu shiruwa ne, to Allah ya shirya su. In kuma ba masu shirya ba ne ba, Allah ka fi mu sanin irin hukuncin da za ka yi musu. Sannan muna roƙo kuma duk za ku yi addu'a, don Allah ku sa duk wanda yake da hannu a ta'addanci, Ubangiji Allah ya tona mashi asiri. Kowaye shi, Allah ya mana maganin shi, kowaye. In muka yi wannan addu'o'i, wallahi ɗaya da ɗaya za ku ga Allah zai bayyana su tun a nan duniya kuma ya mana maganin su. Saboda haka ina ƙara roƙo, wannan lokaci ne kamar yadda nake roƙo ga sarakuna a ko'ina a yi ma al'umma magana, mu tashi mu dinga alkunutu, mu gaya ma Allah matsalolinmu. Wallahi za mu samu rahama Ubangiji da ikon Allah. Saboda haka muna ƙara godiya da wannan karamci da Sanata ya yi, Ikira Bilbis, kuma kamar yadda na ce, muna ƙara kira ga duk wanda yake da hali da zai iya taimaka ma al'umma, don Allah ya zo ya yi. Wannan lokaci ne na rahama Ubangiji. Wata ne tsarkakakke, wata ne mai albarka. Saboda haka in muka koma ma Allah, na yi imani Allah zai share mana hawayenmu, insha Allah. Saboda haka muna godiya ga irin goyon baya da haɗin kai da ake bamu a wannan gwamnati. Allah ya ƙara ɗora mu kan gaskiya, Allah ya ƙara shiga cikin al'amuran namu. Assalamu alaikum.